Saboda haka mai wa'azi, da dama daga cikin masu wa'azi akwai abin da yake ɓuya gare su. Mai wa'azi ya kamata ya bambanta ladar wa'azin da ya yi da kuma ladar aiki da wa'azin shi. Mun fahimci wannan? Da zaran ka zo ka yi ma mutane wa'azi, ko ka yi ma mutum wa'azi, ka yi mai nasiha, ka gaya mai gaskiya, ka karantar da shi, wannan wa'azin kadai da ka yi yana da lada ta musamman. Mutumin ya yadda da wa'azin ko bai yadda ba, ya gaskata ko ya ƙaryata, ya yi imani ko ya kafirce, ladar wa'azinka tana nan. Yanzu sai mataki na biyu, bayan ka yi wa'azin, ya ɗauki wa'azin ya je ya yi aiki da abin da ka koya mai ko ka karantar da shi ko kai mai nasiha a kai. In ya je ya yi aiki da wannan wa'azin, to yanzu kuma kana da lada ta biyu, shine ta yayi aiki da alherin da ka nuna mai. Tunda idan da za a ce in kai wa'azi baka da lada sai an yi aiki da shi, to ya annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewa akwai annabawan da za su zo kiyama ba wanda ya imani da su. Kaga kenan da su waɗannan annabawan da ba su da lada kenan. To a cikin rahamar Allah da ni'imar shi da tausayin shi, sai ya ba mai wa'azi lada biyu. In kai wa'azin kana da lada. Don haka idan kai wa'azi, kada ka damu cewa wai dan ba su imani ba za ka samu lada ba. Yardar su ko karɓar su, wannan ba zai sa Allah ya hana maka ladar wannan wa'azin. Amma idan suka yi imani, suka karɓi wa'azin, suka je suka yi aiki kuma, to yanzu kuma kana da wata lada ta biyu, shine ta sun yi aiki da abin da ka koya musu.